Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan gidan TV mai albarka, wato M Kano TV. Kamar yadda kuke biye da mu a koda yaushe, muna kawo muku program daban-daban. A yau zan ce ga Saminu, a da kuna ganin mu da shi, muna zuwa muna dan tattaunawa a ɓangaren to Saminu a yanzu muna tare da shi. Kuma Saminu za mu ce reno ya zama dole saboda mutuwa, tsufa, dole mu ma mu zo mu reno sai yara wanda suke tare da mu a koda yaushe. To Saminu yanzu ya zama abokin aiki kuma muke tare da shi, kamar yadda shi ma akwai channel ɗinsa mai suna Rerawa TV ko, wanda in Allah da in kuna bibiya shi ma za ku ga yadda yake tattaunawa da sauran 'yan dambe da kuma wasanni na gargajiya da ake kawo muku a jihar Kano, kuma sannan za a ci gaba da kawo muku a kowane gari. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku bi wannan channel na Saminu mai suna Rerawa TV, wanda ya dinga kawo muku hirarraki kamar inda kuke gani muke yi. Insha Allah rabbi shi ma zai ci gaba daga inda muka ɗora. Muna nan dai muna yi duka tare, nan in ba ma nan shi ma za a gan shi a can kamar yadda kuke kallo. Saboda haka al'umma muna wa kowa da kowa fata alheri. Saminu, me za ka fara gaya wa mutane kafin mu ɗan yi sharhi da za mu yi akan wasanni musamman wanda ake gabatarwa a jihar Kano?
Assalamu alaikum, ina muku fata alkhairi. Kamar yadda ku sani, sunana Saminu J Umar, admin na Zuciyar Dambe, wanda kuma gani da wannan tasha na Lerawa TV. So Lerawa TV tasha ce wanda za kamar da mai gida na, ogana, ubana na kaina ya baku ya muku magana akan cewa za ku dinga ganin hirarraki da dambe daban-daban na gari daban-daban da ikon Allah.
Gaskiya ne. Saboda haka in Allah ya so ya yarda muna tare kuma a shirye muke da mu dinga kawo muku wasanni a faɗin duniya gabaki ɗaya in Allah ya so ya yarda. Musamman tattaunawa da muka ce za mu yi ta a yau da kuma ɗan sharhi da za mu yi a kan wasanni wanda mu kuka ga mun yi muku tallan wayannan wasanni da wannan tasha ta Rerawa TV da Musbahu Kano da sauran tashoshi wanda muke gabatar muku da wasanni a nan jihar Kano. Akwai wasa musamman wanda hankalin mutane a yau Asabar ɗin nan wanda ya taɓa hankalin mutane, aka ce za a yi wannan wasa da Autan Mamman da shi da Sangon. To sai ya zamanto cewa Sangon baya nan. To abubuwa Saminu sun zo da sarƙaƙiya. Wasu suna bugo waya suna cewa ai dama Sangon ba zai iya tsayawa ya buga damba da Autan Mamman ba. Sakamakon Autan Mamman ya san irin shiƙar da Autan Mamman yake. To amma kuma kada mutane su manta mun yi hira da Sangon, wanda Sangon yake cewa shi ma sunansa masheƙi. Saminu, duk dai da kai ma a gabanka ake wayannan abubuwa, a mahanga me ya kamata wanda kai ma za ka ɗan hango a iya basirarka da abin da za ka faɗa misali?
To, ina muku fata alkhairi. A kasancewa abubuwa na dambe wanda tun ba yanzu ba dai muna ɗan bi, muna ganin kuma abubuwan da ake yi. To a wannan abu ni zan yi shimfiɗa ne, za kuma a tsaya a duba a gani.
Gaskiya ne.
Shimfiɗan da zan yi, idan ba ka manta ba, Sangon kun yi hira da shi inda yake cewa ya biyo Autan Mamman ne musamman domin shi ma ya zo ya sheke shi.
Na'am, gaskiya
Amma kuma sai ya tsince Sangon ya hau mota ya gudu Katsina. To ni gaskiya kai tsaye.
Ba za a ce wai masoyansu wasu suna cewa ba za a ce wai a'a Sangon ya gudu ba. Sangon baya nan. Ya tafi Katsina. Wala Allah ba san uzurin da ya kai Sangon ba. Wala Allah Sangon din wasu za su ce guduwa yayi, wasu kuma za su ce uzuri ne ya tafi da shi. Kaga mu dai a haka muna da kan daban daban. To in muka ji wancan muka ji wannan, Saminu, kowane za mu tsaya mu akan tsakiya ne saboda mu masu karɓa masu karɓa ne.
Masu karɓa ƙorafi ne.
Eh, duk wanda ya kawo za mu ji nasa. Su kuma wayanda ba su ji ba sai mu tura musu alƙalancin a gurin su, me za su iya cewa da wannan maganganun da mutane suke.
To gaskiya a daidai fahimtar da naka yi, wanda suke cewa Sangom ya gudu a wani mahangan sun fi yawa, domin sun ban dalili kamar haka. Dalili na farko da suka bayar shi ne sun ce Sangon fakar a manta ba shi a kira shi jihar Kano ba, da kanshi ya zo. Da ya zo kuma ya zo ya yi hira da 'yan jarida akan cewa ya biyo Autan Mamman ne. Autan Mamman fakar a manta bai san Sangwam zai zo ba. Da ya ka zo jihar Kano kuma, mai girma ciyaman Mamman Bashar Ɗanliti ya ga cewa to a tunda wannan sana'a ce ta neman abinci, ya kamata a haɗa musu damban kuɗi inda ma zai ji daɗin yin damban. Tunda an ce kisa akwai 1-0 a tsakaninsu, inda Autan Mamman ya mai ɗaya, kaga kuwa shi ya zo ne domin ya rama, inda yake ganin shi ma kamar ya kama da wuta.
Ya ɗauki fansa.
To kaga an sa musu damban 300,000 ba, kaga a ka'ida ya kamata ko da zai je wani waje, ya kamata ya sanar ma wannan mai gidan dambe ce ga uzurin da yake da shi. Ma'ana kaga ya cire mai yan kallo, ya cire ma supporters ɗin shi shakku akan cewa ba tsoro ya ji ba, ga dalilin da ya tafi da shi. Kawai safe tana yi a nema saman ma'arasa.
Sai dai ba mu sani ba. Wala Allah ya sanar da mai gidan damban, ya ce masa akwai wani uzuri da ya tafi da shi, shi ma kaga ba mu sani ba. Zai iya yiwuwa ya sanar da mai gidan dambe. Zai iya yiwuwa wasu manyan supporters, misali gurma da nan jihar Kano, sun san matsalar da ta tafi da Sangon. Saboda haka dai masu kallo da kuke kallon mu a wannan wasa, ku muka bawa wuka da nama, wanda ku za ku yanke hukunci. Tunda zai a bayanin da shi mai gidan damben jihar Kano ya yi bayani, ya ce idan har Allah ya sa gari ya waye Sangon bai zo ba a jiya da daddare, wannan wasa ya koma tsakanin Hayan Tarasa da Autan Mamman, wanda an Allah da shi muke sa rai zuwa an jima za mu haska muku a wannan tashoshi kamar yadda kuke gani, Rerawa TV da kuma M Kano TV, ma'ana Musbahu Kano, da sauran tashoshi wanda za su haska wannan wasa.
Wannan
Amma abin dubawa a nan shine, da yawa a lissafin da mutane suke yi, Sangon a jihar Kano ya taso. Da farko da ya zo har ya zo ya buga wasanninsa kafin ya zama cikakken Sangon ɗin.
Wannan haka yake.
Yawa. To amma da ya fita kuma ya je ya ƙara gogewa, ana ganin Saminu J Umar, gogewan nan da Sangon yayi ya dawo, ba za a ce ya ji tsoron Autan Mamman ba. Wasu kuma za su ce to me yasa ya gudu? Ba yadda za a yi mu tabbatar da me yasa ya gudu sai mun samu Sangon, ko mun samu coach ɗinsa, ko mun sami wani shaƙiƙinsa wanda yake tare da shi. A nan ne za mu tabbatar da cewa guduwa ya. Amma kafin Saminu J Umar ya ɗan faɗa abin da zai faɗa, akwai lamba da zan tato mana ta shi ciyaman ɗinsa na nan jihar Kano. Za mu kira shi a waya, za mu sa muku mu ji. A nan ne za mu ƙara samun wasu alƙalma na tsoro ne ya kori Sangon ko kuma wani uzuri ne ya kori Sangon.
Wannan
Me za ka ce samu kafin lalubo wannan asakuwa wacce za mu amsa mu kira shi ciyaman na jihar Kano na Gurmada?
To haka ne. Gaskiya kamar yanzu misali in a ce wai Sangon ba tsoro ya ji ba yakan gudu. Ni ba na wannan ɓangaren, kuma a ce tsoro ya ji ba na wannan ɓangaren. Amma abin dubawan shine abin da wasu supporters ɗin Arewa suke magana a kai cewa Sangon ka kai ya ga cewa inzi ya kama da wuta. Wanda ya ka buge, din ya buge Alƙalin Bello, ya buge Al'asan, ba fa yayi ƙoƙari ba ne. Tunda har yanzu a ce top 10 a duniyar dambe, sanin wajen bugu da iya kisa, in dai ba ka buge Autan Mamman ba, to fa ba za a ce ka kai wajen da ake so ka kai ba. Shi yasa dole su arewata suna ganin har sai fa ya taba masa Autan Mamman za tabbatar da cewa ya kai
Ok, su arewatawa ne suke ganin haka.
Eh, su arewatawa yawwa, a comment ɗina Autan Mamman shine kakai.
Suke ganin cewar sai an bige Autan Mamman Sannan mutum ya kai.
Wannan haka Inda suke faɗa kenan.
Eh, suke faɗa haka. To shikenan, su kuma Gurma da kaɗan jiyo ta bakin su su kuma.
So na ji magana daga bakin Sanata Tawa.
To su kuma To me sanata ta ce? Eh, me ta ce?
Sanata Tawa, akwai hirar da muka yi da ita, sai na tambaye ta cewa ya aka yi ba mu ga Sangon ba. Mutane suna ta tambaya ba a ga Sangon ba. Sai ta ce mana wai Sangon ya je ɗauko kayan shi ne. Kayan sawa ne ya manta da shi ko wani abu, amma zai dawo. Domin wai Sangon wai ba zai taɓa bata kunya ba, wai su gwada ma da ba su da tsoro.
To kaga magana ta dawo ta fara zuwa kenan. Kaga yanzu uzurin, kaga ba za a tabbatar da cewa guduwa, kaga maybe kayan sai ya ɗaukowa.
Kayan shi kamar da sanata ya faɗa.
To amma kuma An ga bai ɗauko kayan ba, sai a ƙara koma a tambayi Sanata Tawa.
kayan shi ya je ɗaukowa.
Ta ce kaya tafi ɗaukowa, me ya faru bai ɗauko kaya ba?
Me ya faru bai ɗauko kaya ba?
Shi ne dai abin da za mu ƙara tambayar sanata kenan.
Wannan haka yake.
Yanzu muna lalubar ciyaman na Gurmaɗa, wanda ina ganin cewa har kusan da Sangon ya zo dai suna tare da Sangon. Kuma tafiyar Sangon ya sani, ba mu san me ya tafi da Sangon ba. So shi kaɗai zai ba mu labari yanzu a nan. Saboda haka muna ta neman lambar sa dai, tana ɗan busy. Kafin muna tattaunawa na san zai ko ya kirawo ko mu ƙara bin sa, za mu same shi a haka. To a kamar yadda masu kallon mu da sauraron mu muke ƙara fahimtar da ku cewa akwai channel na wato Rerawa TV.
Lerawa TV.
Saminu J Umar, Da yawa duk kun gani, kun san mu da shi a baya inda muna program da shi. To alhamdulillah, kamar yadda na yi muku bayani cewa fatan mu Saminu J Umar yau a ce Saminu J Umar shi ma wasu sun zo a ƙarƙashinsa, saboda lamarin rayuwa yau in ba mutuwa akwai tsufa.
Wannan haka yake.
Yauwa, to komai yana iya tafiya. Mu kan nan da kuke kallo, yau da gobe, yau da gobe, wata ran tun muna tashi muna zuwa muna ɗauko kayan aikin muna yi, za ka ga cewa wata ran za a kira mu ba za mu amsa ba, ko tsufa ya zo ba za mu iya tashi ba mu je mu yi abin da ya kamata mu yi, ko kuma wata ran a ce babu mu. To komai na iya faruwa tunda shi ɗan adam dama haka yake, yana jiran wannan lokacin ne. Sai ya sa muka ga cewa ya dace mu nemi reni yara su ma wanda za su taso su nuna bajintar su a duniya ta ƙara sanin su da kuma ƙoƙari da kuma tarbiyyar aikin inda za ta taso in Allah da su ci gaba da yi. Saboda haka ma samu me zaka ce wa al'umma da tsintakka da suka yi kuma da fatan alkhairi da mutane suke maka da suka ganin cewa kai ma ka fara a wannan program, kuma muna tare da shi a cikin wannan gidan TV. Wannan gidan TV nasu ne na M Kano TV. Saboda duk inda ya tafi je dawo zai dawo nan. Yawwa, nan nasu ne. Me zaka ga al'umma?
To maganar da zan faɗa gaskiya, 'yan kallo, ina jin daɗin ku sosai, saboda tun daga lokacin da na fara tasowa, ma'ana mai gidana ya fara haska ni har duniya ta fara sani na, har in na je wani waje mutane za a ce, "A Saminu, ya mai gidan naka Musbahu ya yake?" Ce lafiya lau, kaza kaza, saboda ba a taɓa sanin cewa ma ni ba garin mu ɗaya ba. To ba komai ba ne yasa nan yin so da ƙauna ne shi karan tun ina ɓangare daban ne, wani state daban, ina jihar Kaduna ne, ni ɗan Lere ne. Shi yasa tasha na ya zama Lerawa TV. Daga nan yanayin inda nake ya ga dacewa ya ɗauko ni, kuma ya ɗauko ni ya raine ni. To abu ne wanda ku karan kayan ku ɗan kallo masoya, na san ina da masoya da yawa, saboda in na duba comment duk lokacin da muka yi hira ina ganin yanayin inda ake fatan alkhairi, kuma da inda wani magana idan an saka min shi a baki a ga na fitar, inda ake ce wasu su ce sun ji daɗi gaskiya kaza kaza, na burge su da sauransu. To a nan dai ina so ku ƙara taya mu addu'a, Allah ya ƙara kare mu a kowane lokaci. Shi ma wannan abin alkhairi da ya kamun a rayuwa, Allah ya saka mai da gidan aljanna, kuma Allah ya ƙara mai buɗi duniya da lahira, ya rabbil alamin. Ya magana da zan ce kenan.
To kun ji da Saminu J Umar kenan. Saminu J Umar, bayan haka mun nemi ciyaman na jihar Kano. Saminu J Umar mun kasa kama shi. Amma bari mu tafi na ƙasa gaba ki ɗaya. Alhaji ya kashe hankali. Allah sa mu same shi a kan layi.
Amin ya rabbil alamin.
Shi ma layinsa busy, na san waya yake. Ciyaman na ƙasa busy, na jiha busy, na ƙasa busy.
To yanzu ni na da shawara. Wai me zai hana ka kira sanata Tawa, tunda za ce ya je ɗauko kayan shi ne?
Eh to kuma fa kai ma ka kawo da magana.
Kaga kawai sai
Bari mu fara neman sanata tukun kafin mu tafi ga su sauran ciyaman. In muka samu sanata Tawa sai mu ji bayani daga bakinta tukunna.
Tabbas.
Yawwa. Bari mu nemo sanata. Masu kallon mu, kuna tare da mu. Bari mu ji
A da kuma muna muku tallan kayayyakin mu fa na siyarwa. Muna da shaddoji, muna da takalma, muna da maganin sanyi. Duk garin da kake za a kawo ma wannan magani da ikon Allah. Duk garin da kake idan ka siya kaya za a kawo ma akan farashi mai sauƙi. Idan a wani wajen ana sayar ma da kaya 5,000 ne, mu idan ka zo wajen mai gidanmu bai wuce ka siya dubu uku da ɗari biyar ba ko kuma 3,000 kacal.
Bari mu samo lambar sanata.
Kuma duk garin da kake sai dan kan kawai ka biya kuɗin mota a kai ma. Wannan shine namban waya, shine 080 4492 5983.
070 dai ko?
070 kai, I'm sorry, 070 44 92 59 83.
Yawa. Double four, Yawwa, in Allah da duk wanda yake kiran mu a wayannan lambobi zai samu.
Sai maganin ulcer, akwai maganin ulcer garanti wajen abaka shi Allah da har abada ka riga ka rabu da ulcer da ikon Allah.
Insha Allah za ka rabu da ita. Sai dai in ta ajali ce, wannan ba ruwanmu da ita, sai mu gudu. Don mata ba ƙarfin mu. Yawa. Eh to bari mu nemo sanata.
To shikenan.
Insha Allah.
Dama ita ta ce wai ya ji ɗauko kayan shi, kaga za ta ba da ba'asi.
Eh, haka ne. Shine. Ai ko mun samu, mun same ta. Salamu alaikum. Sanata Tawa, muna tare da ke kai tsaye yanzu haka. Muna program da ni da Saminu J Umar. Akwai tambaya da 'yan kallo suke ta yi, ana cewa Sangon ya gudu. To amma a jiya an tambayi Sanata Tawa, ta ce wai Sangon ya tafi ɗauko kayansa. Wai Shin Sangon ya ɗauko kayan nasa ne ko kuma me ya faru dai tukun muke so mu ji daga bakinki.
To, assalamu alaikum masoya masu sauraron mu.
Na'am.
Sangan ba guduwa yayi ba.
To.
Sangan uzuri ne ya taso mai na wuri-wuri, kuma kagan kwakan dambe uzurin iyayensa ya fi damba.
Na'am.
To dalili kenan da ya sa kuka ga Sangan baya gari.
Ok, uzuri ne na iyayensa ya taso masa?
Uzuri na iyaye ne ya taso. Kagan iyaye ya fi dambe.
Sangon ɗan ina ne ne? Sangon ɗan ina ne?
Sangan ɗan Kawo Jere.
To iyayensa sun da Katsina ne?
A Katsinan da ya je ai can ne dama uzurin da aka tura shi yake.
Ok. To sun aike shi Katsina kenan.
Eh, an aike shi.
To yanzu ya kike ganin wannan wasa? Da yawa ana cewa kun ji tsoro, kun yi Sangon ya zo ya ga masheƙi kamar yana tunanin wata shiƙa ce za ta ƙara biyowa baya.
A ai duk wanda ka ji ma ya ce Sangan ya ji tsoro, ai shi ma ya faɗa ne don ya ji daɗin bakinsa. Ai Sangan ya kai jarumi.
Saminu, me za ka ce wa sanata?
Ko ba yau ko ba wannan, a dai zuba ido, dama mun yi tunanin jiya ma zai gama uzurin ya zo Kano, to Allah bai ba shi ikon hakan ba. Ko ba gaskiya ba, komai sai da yardan Allah. Amma dan bashi da Autan Mamman fa ba fashi.
Za a yi shi.
Za a yi shi alfarman manzon Allah inda rai da lafiya.
To Saminu, me za ka ce? Ka ji maganar sanata ba?
Sanata, ko wata magana da 'yan kallon arewa ko in ce 'yan kallo suka tambaye ni akan cewa ke ya kamata a ma wannan tambayan.
Ina sauraro.
Kamar sun san zaki wannan maganan inda suke cewa to idan magana ne ta iyaye, misali wani uzuri da ya kai shi Katsina, to me yasa da ya je kuma ya dambe da ranar da ya je ya dambe a wannan lokaci, kuma wanda yau ma akwai wasan shi na kuɗi a Katsinan shi da ba Sadaka Bagon ɗan Najeriya?
To kin ji ba?
To ai ka san mutum gurin neman abincinsa. Ko ina ɗan dambe ya ai dama ba kallo ya tafi ba. Neman arzikinsa ya tafi. In dai ɗan wasa ne. Amma shi Sanga ka gan da ya je kuma ya samu abokin da zai wasa ya samu abin da ya samu, wannan ba laifi ba ne. Ba laifi ba ne don ya je ya yi wasa ranar. Wannan ba laifi ba ne kuma ba kuskure a ciki.
To yanzu kina ganin idan Autan Mamman ya fusata ya bi shi jihar Katsina, ya kike gani?
Wallahi tallahi ba ma sai ya bi shi ba, Sangan zai dawo.
Au, ba sai ya bi shi ba. A ba to nufin ki a bawa Tsaya, tsaya sanata.
Kwantar da hankalinsa. Kano Wannan damban.
Sanata. Sanata.
Ina sauraro.
Kin ce ma ya yi haƙuri ba sai ya bi shi ba ko?
Ya haƙuri ma ya kwantar da hankali.
To a ba shi haƙuri kenan, a ce da Allah ya yi haƙuri saboda kai ya tausaya wa Sangon kai ya bi shi.
Ai ba maganar tausaya, wata mamma ya san ba abin da zai tsina na jikin Sanga.
To.
Ya san kisan farko ma da yawa Sanga, ai farkon fitowar Sanga. Ran da Sangan ya fito ya zo jihar Kano ba ku alkawo ya kawo shi. Kaga lokacin bai san me dambe ba, hannunsa ma bai goge ba. Shi ne dambansa na farko da Autan Mamman ya buge shi a jihar Kano. Mu ma kuma muna kan bakanmu a Kanon da ya buge Sangan, to in Allah ya da Sangan shi ma a Kano zai rama kisarsa.
To, sanata tawa, sanata, kamar yadda kika faɗi wannan uzuri, mun san cewa Sangon kuna tare da ke da kafin ya bar nan, kuma da shi ciyaman naku na Gurmaɗa na jihar Kano.
Insha Allah. Na'am.
Ke ma mun ji ta bakin ki, shi ma ciyaman za mu ji ta bakin sa in Allah ya da ba da daɗewa ba. Mun gode, mun gode.
Ni ma na gode an ka.
To Saminu fa, ka ji fa abin da sanata ta
Amma fa akwai abin da arewata za su zo su ce a wannan abin. Arewata fa akwai wata zargi da arewata suke zargin Guramaɗa da shi. Inda suke cewa kaga a maganar sanata tawa ta ce wai Autan Mamman ma ba su ya bi shi ba lokacin da ka tambaye ta. Wai da kanshi ma zai zo ya nema Autan Mamman.
Zai ƙara dawowa, eh.
To su kuma yan arewa dama sun ce ma yan Guramaɗa yan damban nima ne. To kaga sanata tawa ta ƙara nuna ma duniya cewa kaman ma'ana Sangon ya tafi sai ya ji ya ƙara shiri sannan zai dawo. Ya kake ganin wannan?
A inda take faɗa ita ta ce uzuri ne ya kai shi. Iyayensa ne suka aike shi, kuma abin da yasa iyayensa suka aike shi ba zai iya ya je kuma yana ganin damba ba zai shiga ya nemi wani abu ba. Kuma ta ce Katsina, ka san da farko ai ta ce uzuri ya kai shi gida. Mun san kuma gidan Sangon jihar Kebbi ne.
Sai muka ce mata ai Katsina. Amma da yake ita ma sanatar mai wayo ce, ta kewayo ta dawo ta ci ƙarta, ai Katsina aka aike shi. To amma tana Katsina aka aike shi, mu mun san da Sangon da ciyaman na jihar Kano suna tare da su kafin Sangon ya tafi gobe da sai ta sanata Tawa. To bari mu buga ciyaman yanzu, za mu iya samun ciyaman din na jihar Kano.
Ta.
Za mu gani, kaga in bakin ya zo ɗaya mun tabbatar da Eh, to amma dai wayar sa busy.
Mun tabbatar mun yadda.
Na rasa ya aka wayar sa ciyaman ta shiga busy. Bibi muna ta neman sa mun kasa. Eh, wayar sa busy. Bari mu gani da wannan layin ko za mu ƙara samun sa. Shi kaɗai ne muka same shi in baki ya zo ɗaya. Kaga magana sanata Tawa ta tabbata haka.
Tabbas.
To masu kallon mu, in Allah da yanzu muna sa ran za mu samu Sabi Bibi. To mun samu Sabi Bibi, za mu ji wato abin nan daga bakin Sabi Bibi. Amma alaikum salam, ciyaman Sabi Bibi, barkanka da yamma.
Yawa, barka dai musu.
Muna tare da kai kai tsaye. Akwai program da muke a yanzu wanda da yawa akwai mutane wanda suke ta comment akan cewa gwaninka wato Sangon ya gudu daga jihar Kano saboda Autan Mamman. Amma kuma mun yi magana da sanata Tawa, ita ma ta kawo nata maganganun da ta faɗa akan shi a Sangon. Kuma mun ga kuna tare da Sangon da sanata Tawa kafin Sangon a ce ya tafi. Ko me za ka ce da wannan batu da mutane suke cewa Sangon ya gudu ya gudu? Wanda uzuri za ka kawo?
To uzurin da zan kawo musu duk da dai kasa mutane ne suke ta faɗa, da na so dai a ce ni zan zo in shirin gaya duniya abin da ya faru.
To.
Amma yanzu zan ba mutane uzuri, uzurin nan ka san wasu za su yi da wasu ba za su so su yi ba.
Na'am.
Sangon dai dan wasa ne da yake Katsina. Ya tafi kuɗi mai gidan Katsina kuɗin wani mai wata guda.
To.
Sangon sati guda ya yi ya tafi ajo ba. Maraba da ya tafi ajo, ajon nan ba a gama ba. Ana dawowa ne kamata ya tafi Katsina ko?
Eh.
Shigowa Kano da ya yi. Ya zo aka saka mai wasa.
Na'am.
Kuma bari in gaya maka magana ta gana, duk dan wasan da ya laifi mu namu ba za mu ƙyale ba. Ni ba na iya haƙuri yanzu dan kana dan wasa na ne kai laifi in ƙyale ka ko kuma in dinga kare ka. Wannan abin ina gaya maka ma haka ba da ya je a gidan anum da muke samun labarin mai gidan ma dan ma na Maraban ma ya karɓi kuɗin shi na wata guda. Shi kuma mai gidan dan bana kasa ne ya ga ba zai yiwu ba zai ga da wannan tsarin da ya kirawo yaron, kuma da abin da ya ƙarshe da mahaifin yaron ma ya kirawo. Ya mai ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, mahaifin sai in dai yana jin magana ta daga ranar ya bar Kano ya tafi Katsina ya je gama wannan dan wasan wannan gidan wasa kuɗin sa. In ya gama ya dawo Kano. Amma Sangon sare in ya gama wannan kwangilan zai dawo Kano wallahi.
Eh, to amma sanata Tawa ta ce uzurin, to abin da ya zo da kamanceceniya, ta ce uzuri ne iyayensa suka aike shi jihar Katsina, shi yasa bai wannan ba. Kuma mun ji abin ya dan so dai sabanin ya dan zo kaɗan daga ciki, amma ko me ciyaman zai ce?
To an yi musu babu duk wanda ya san gura ma da jihar Kano. Ni wannan magana nake ga ba koyi maka ne ba. Har da mahaifin yaron nan mun yi magana kan wannan kesin.
Na'am.
Yaron ne kawai ban kira shi mun yi magana ba. Wannan abubuwan da ya faru, abin da na gaya ma wallahi ba wani muskila, ba wani ɓoye ɓoye, ba wani gaskiya. Ai gaskiya na fito in gaya ma da wani abu ne yin ma kwana. Wannan abu da yaro ne ya karɓi kuɗi mai wasa, kuma ka san mai gidan wasa sun yi ƙungiya sun yi mitin a kansu. Duk wanda ya karɓi kuɗin wani ba dama yi wasa a wani gari in bai biya wani kuɗin su ba. Ai an irin wannan abun yanzu. An kira dokar kuwa yi wasa a Katsina, mai gidan wasa ya biya, ya ba da kwangila, ya hana shi zuwa Maraba. Aka samu su kuɗi 600,000. To kaga in an ce wani mai gidan wasa ya wani abun, ai ba shi da laifi. To wallahi abin da ya kawo kenan wannan yaron ya bar garin nan ya tafi Katsina. Duk wani abu da wani zai ma kwani bai san me ake ciki ba.
To yanzu kana nuna cewa ba tsoro ba ne ya kore shi kenan.
To wani tsoro musu ba tsoro ya a wannan lokacin da muke ciki yadda iska angon take haskawa da fitilar take haskawa da komai da ake a Najeriya, dan muka ce za mu iya shakkan wani shi da ya zo ma yake son wasan. Ai duk ranar da aka sake wasan nan Allah ya ci sangon sai ya karɓi bashin shi.
Saminu Je Umar, me zaka ce wa Bibi? Ga Sabi Bibi muna tare da shi.
To, a mai gida coach na Gwana Maɗa.
Allah ya taimake ka.
Allah ya ƙara ma lafiya. Akwai abin da arewatawa fa suke tunani har yanzu.
To me suke tunani?
Suna cewa wai da za supporters za su haɗa kuɗi su ba mu Autan Mamman kuɗin mota a ce tafi Katsina. Kana ganin za ku bar Sangon ya yi wasa da Autan Mamman ko kuma ba za ku bar shi ba?
Ko yau ya je wasa, a gobe za a yi wasa. Mu dan Allah in dai supporter za ta tafi, supporter ne ya haɗa wasa kuɗin su kai a wasa. Mu abin da ma muke so, ai ka kun kuɗe mana wannan kun gama da mu duniya wa lahira. Ku je yau ku ce ai wannan wasan yau gashi sa Autan Mamman ya zo Kano ko ba a yi wasan da ko jibi. Wallahi ba mu da matsalar wasa.
Ok, ku kuna ganin kawai da kanku tsaye za a buga wannan wasa.
Wallahi kai tsaye in an zo ma in Autan Mamman ya ci da ranar da ya je kasa da ranar ya bashi dan ba a yi dan ba. Tunanin akwai wani abu a ƙasa.
To fa wai ana cewa ka daina muna wai karanka ya kama zaki fa, an ce fa to akwai matsala, an ce Gidigwa yana nan yana neman Sangon fa.
Allah ka daina nan magana na ya gama.
Waye ya gama?
Alƙalin Bello mutum ba kamar da na zo mai shi fa na gaya ma hayakin nan fa har yanzu yana bin sa ba.
A banga hayaki yana bin sa shi wannan.
Hayakin nan. Kaga dogon dogo Ake bani har yanzu dogon dogo ya faɗi ba.
Salam.
Ya faɗi so tara.
Sai ya faɗi so tara.
So tara a wata 6. Wannan wani sarkin zauzayi ne, dan Allah dan Annabi su ba ku yan midiya ne dan
Wai tsaya tukun, ya kai ya faɗi so taran ko kuma da saura har yanzu?
So tara ya faɗi, in kana lissafi ka lissafa ko lissafa ma yanzu.
So tara.
Eh, so tara.
To yanzu hayakin ya ƙyale shi haka ko har yanzu da saura ba ku hakura ba?
Wallahi da su ne sai dai zo ne ma alfarma mutum hayakin na, amma ba haka ba ni da wasa wallahi.
Sai Wai har yanzu ba za ka cire hayakin ba, kai hayakin bai ƙyale.
Sai dai in ai alfarma zai zo ne ma sai mutum hayakin.
Oh,
Amma wannan ba haka ba dama akwai matasa mutum
Sarki
To yanzu Yanzu idan Alƙalin Bello ya taso ya zo jihar Kano ya zo ya baka haƙuri kai ciyaman.
irin wannan dama.
Ya wannan hayakin da ke bibiyar sa za ku cire?
Wallahi za mu cire a filin wasa za mu zo.
A filin wasa za ku zo ku cire.
A filin wasa in yayi da za mu zo mu hayakin daga gaba hayakin ya a ranar in zai wasa za mu bayi lokaci mu kar mai lokacin Allah ya da zai ga me zai faru a kai shi ba za a sake mai abin da aka mai.
To za mu tuntuɓa Alƙalin Bello mu ji zai zo ya ba da haƙuri wannan hayaki ya daina bin sa ko yaya. Mun gode Sabi Bibi.
To shi kenan, godiya nake musu.
To ba kai Gidigwa motar yaƙi aiki ne a gaban ka ja. An ce ba sai ka tako jihar Kano ka zo ka ba wa ciyaman na Gurma da haƙuri, sannan za su zo tsakiyar fili su cire wannan hayakin da yake bibiyar ka. Amma ba mu san me Ali zai ce ba, za mu tuntuɓa Ali ko ba a yanzu ba a zaman mu na biyu in Allah ya soya da mu ji shi Ali Kanin Bello me zai ce akan wannan hayaki.
Zai ba da haƙuri ko
Eh, to masu kallon mu duka duka a nan muka ɗan kawo ƙarshen tattaunawar mu zuba da cewa insha Allah rabbi a yanzu za ku ci gaba da samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Saboda haka in Allah ya so yarda, kamar yadda kuke kallo, M Kano TV a shirye take da kawo muku wasanni daban-daban da hirarraki da yaran 'yan dambe da ƙananan 'yan dambe da manyan 'yan dambe. Samun je Umar, a ƙarshe me zaka ce kai ma?
To, ina muku fata alkhairi. Abin da zan ce na ƙarshe shine a ci gaba da yin following, ana muna subscribing din channel ɗinmu na M Kano TV da kuma Lerawa TV.
To alhamdulillahi, kar ku manta kamar yadda muka faɗa a farko, muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma. Akwai kuma magani na gyaran gida wanda shi wannan in ka biyo mu ta WhatsApp za mu yi ma ƙarin cikakken bayani. Inda muka ce gyaran gida, duk magidanci ya riga ya sani. Mai mata ɗaya ko mai mata biyu ko uku ko huɗu ya neme mu. In Allah ya so ya yarda zai sami cikakken duk wannan abubuwan da yake so na ɓangaren iyali na gida in Allah ya yarda. Fatan alkhairi a gare ku, ni ne naku Musbahu Kano YouTube a kodayaushe. Za ku iya samun mu a lambobi kamar haka: 08145 39 63 33 ko kuma 07044 92 59 83. Number wayanka?
08100252261.
To duk wannan lambobin Allah da kuka kirawo za ku same mu. Muna muku fatan alkhairi. Mun gode.